Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin halin da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, ke ciki a fadar wani ɓangare na fadar gwamnati da ake tsare da shi. Sannan kuma dai za dai ƙara jin irin yadda duk da wa'adin hamɓararren shugaban ƙasar ya riga da ya ƙare, amma kuma har yanzu dai sojojin ba su bayyana akan cewa ko za su iya sakinsa ba. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda wasu ƙasashe, cikin su har da ƙasar Morocco da Algeria, da suka buƙaci gwamnatin Nijar da su ba su Muhammadu Bazoum. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda gwamnatin Nijar ta sauƙaƙe farashin taki domin ya wadatu a cikin
a barikin tasu da ke a birnin Difa domin jinjina musu da kuma kawo musu goyon baya kan jarumtakar da ya ce suna nunawa a fagen dagar yaƙi da Boko Haram, shekara ɗaya bayan sabbin matakan tsaro da kayan aiki da ya tanadar musu jim kaɗan bayan hawansa mulki.
Na gode muku ƙwarai. Cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci.
An kai muku hari
kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma mu gudanar rahoton nan, shine farkon kama da ziyara wannan ta
za mu mai da gari Za ku kula da su. Bara mun mai da wa'ansu, amma barayi suna zauwa sun dame su.
Danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ka dai cikakkun rahoton nan. Har yanzu dai mahukuntan ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suna ci gaba ne da tsare hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, tare da mai ɗakin sa Hadiza Bazoum. Duk da dai sojojin, ko kuma mu ce mahukuntan Nijar ɗin, sun bayyana a hukumance akan cewa su fa ba su tsare da Hadiza Bazoum, iya Muhammadu Bazoum ake tsare da shi. Hadiza Bazoum tana zama ne a bisa san ranta, babu wanda ya tursasa mata akan cewa dole sai ta zauna. Ko a yanzu take buƙatar ficewa daga inda ake tsare da Muhammadu Bazoum, za ta iya ficewa domin tana da wannan cikakken 'yanci. Don haka mahukunta sun bayyana kan cewa iya Muhammadu Bazoum kaɗai ake tsare da shi. Sai dai kuma lauyan hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum da kuma wasu makusantansa sun bayyana akan cewa tabbas fa Muhammadu Bazoum yana cikin wani hali na zama a cikin kaɗaici. Sannan kuma a wani ɓangare Muhammadu Bazoum yana zama a cikin takura. Irin yadda lauyoyin suka buƙaci mahukuntan Nijar akan cewa kamata su saki Muhammadu Bazoum. Duk da dai lauyoyin sun bayyana akan cewa har yanzu dai Muhammadu Bazoum shine halattaccen shugaban ƙasa, saboda bai sanya nuna takardar murabus ba. Kuma kazalika duk da wa'adinsa ya ƙare, wa'adinsa ya ƙare ne ba a matsayinsa na shugaba ba, wa'adinsa ya ƙare ne a matsayin wanda ake tsare da shi a wani ɓangare na fadar shugaban ƙasa, wanda lauyoyin hamɓararren tsohon shugaban ƙasar suka buƙaci gwamnati da kuma ƙasashen duniya da su sanya baki domin ganin an sako hamɓararren shugaban ƙasar. Sai dai tuni dai Tarayyar Turai dai suka kaɗa ƙuri'u, wanda take da mambobi sama da mambobi 500, inda suka kaɗa ƙuri'u akan cewa a ji ra'ayin kowa ganin sakin hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, inda tuni dai sama da mutane 500 ne suka kaɗa ƙuri'u domin ganin an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasar, wanda hakan ne dai Tarayyar Turai ta fitarwa a hukumance akan cewa ya zama dole mahukuntan Nijar su gaggauta sakin hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Sannan kuma ya zama dole mahukuntan Nijar da suke mulki a yanzu su dawo da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar, inda kuma tuni dai gwamnatin Nijar ɗin ta yi martani akan cewa ƙasashen Turai suna musu katsalandan a cikin ayyukan ƙasarsu, ba su taimake su da komai ba, kuma suna nema su haddasa musu fitina. Sai dai kuma tuni dai dubbannin al'umma ne dai, kama daga mata da maza, suka fito zanga-zanga kwansu da kwarkwatansu akan tituna a wasu sassan ƙasar Nijar, inda suke zanga-zanga suke yin tir da Allah wadai da kalaman da Tarayyar Turai ta yi akan cewa gwamnatin Nijar ta gaggauta sakin hamɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar tare kuma da dawo da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar, inda da dama daga cikin 'yan ƙasar suka nuna kwata-kwata ba sa buƙatar ganin an sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Duk da dai mahukunta sun bayyana kan cewa Muhammadu Bazoum fa yana nan cikin ƙoshin lafiya a inda ake tsare da shi, sai dai kuma lauyoyinsa sun bayyana kan cewa kamar an take masa 'yancinsa a matsayinsa na cikakken ɗan ƙasa mai iko, an ji ana tsare da shi a wani ɓangare, shi ba kai shi kotu an yanke masa hukunci ba, sannan kuma shi ba a prison yake ba, balantana a sa ran cewa ga irin laifin da ya aikata, ga irin hukuncin da aka yanke masa, har a sa a ran akwai lokacin da wa'adin hukuncin da aka ɗiba masa zai zo ƙarshe. Ana tsare da shi ne ba bisa tsarin kotu ba, an rasa me yasa ake tsare da shi. Sai dai kuma mahukuntan Nijar, a wani hira da aka yi da shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani, ya bayyana akan cewa masu buƙatar ganin an saki Muhammadu Bazoum su kwantar da hankalinsu, idan lokaci ya yi su da kansu za su sako hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Akwai dalilai da dama masu tarin yawa da ya sa har yanzu aka ƙi sakin hamɓararren shugaban ƙasa. In ba ku manta ba, ko wani hira da aka yi a kwanakin baya da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, inda ya bayyana akan cewa sakin Muhammadu Bazoum a yanzu tamkar daɓawa ƙasar Nijar ne wuƙa. Masu sauraro, mun san cewa tabbas Kun fahimci inda kalaman Abdurrahman Tchiani ya dosa, kamar yadda ce sakin Muhammadu Bazoum a yanzu tamkar an daɓawa al'ummar Nijar ne da kuma ƙasar Nijar wuƙa. Duba da idan aka yi duba, har yanzu ƙasar Faransa tana da burin ganin an dawo da tsarin demokaradiyya a cikin Nijar domin ta ci gaba da gudanar da aikinta. Sannan ƙasar Faransa har yanzu tana nan akan bakanta gurin ganin an dawo da tsarin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Nijar. To sai dai kuma wani ɓangaren dai tuni 'yan ƙasar Nijar suka nuna kwata-kwata ba sa goyon bayan ci gaba da alaƙa da ƙasar ta Faransa, inda kuma wasu a cikin Nijar ɗin kwata-kwata ma ba sa goyon bayan mulkin demokaradiyya, inda kuma wasu ke ganin cewa kamar demokaradiyya ita ce alkhairi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. A halin da ake ciki dai yanzu dai wa'adin Muhammadu Bazoum ya riga da ya ƙare, inda yana kan karagar mulki. Wa'adinsa ya riga da ya ƙare tun a cikin farkon wannan wata na huɗu, wato tun a ranar 2 ga watan huɗu shekara na 2026 wa'adin mulkin haɓararren tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ya kamata a ce ya ƙare. Da ko da ko yana kan karagar mulki ne, da wa'adinsa ya riga da ya ƙare, sai dai idan zaɓe aka sake yi, 'yan ƙasa suka sake zaɓensa kamar yadda suka zaɓe shi a karon farko, shine dai yake da dama ya ci gaba da mulkar ƙasar. Amma muddin 'yan ƙasa ba zaɓe shi ba, to ko da an yi juyin mulki ko da ko ba masa juyin mulki ba, da a yanzu ba a matsayin shugaban ƙasa yake ba. Amma abin da lauyoyinsa suka kafa hujja da kuma 'yan uwansa game da magoya bayansa sun kafa hujja akan cewa ai iya shekaru 2 kaɗai ya kan karagar mulki, sama da shekaru 2 da 'yan watanni da ya kwashe ba kan karagar mulkinsa ya kwashe ba. Alhalin kuma kundin tsarin dokar ƙasa ta ba wa shugaban ƙasa dama ya gudanar da shekaru 5 kafin a sake zaɓe. To amma kuma masu sauraro, in ba ku manta ba, tuni fa mahukuntan Nijar suka riga da suka sauya kundin tsarin mulkin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kun ga kenan a yanzu maganar ma Muhammadu Bazoum wa'adinsa ya ƙare ko bai ƙare ba, a hukumance a kundin tsarin dokokin ƙasar Nijar babu wannan maganar, tunda an riga da an canja ma wannan kundin tsarin, wannan dokar. Kun ga kenan tunda an canja kundin tsari, maganar Muhammadu Bazoum ma an riga da an sauya wannan maganganun kundin tsarin, babu wani maganan wa'adinsa ya ƙare ko kuma wa'adinsa bai ƙare ba. To amma kuma masu sauraro, har yanzu fa hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya ƙi ya sanya hannu a takardar murabus, wanda waɗannan suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake ci gaba da tsare Muhammadu Bazoum, inda wasu na zargin cewa Muhammadu Bazoum ya ci amanar ƙasa, inda wasu na masa irin zarge-zarge akan cewa ya haɗa kai da Turawan Faransa domin ganin an maida Nijar baya. Wasu kuma suna ganin cewa kamar Muhammadu Bazoum yana yunƙurin farfaɗo ne da ƙasar Nijar aka masa juyin mulki. Kowa da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa akan haɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, inda a wani ɓangare wasu suke kallon Muhammadu Bazoum a matsayin jarumi, wasu kuma suna kallon Muhammadu Bazoum a matsayin wanda ya ci amanar ƙasa. Shin masu sauraro, wani irin kallo kuke wa Muhammadu Bazoum? Shin a matsayin jarumin shugaba ko kuma a matsayin wanda ya ci amanar ƙasa? Sai dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu, kamar yadda Giro 24 TV ta yi ƙoƙarin kawo muku wannan rahoton akan abubuwan da suke wakana akan haɓararren tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Bazoum. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, mahukuntan Nijar sun yi da Hadiza Bazoum akan cewa ta ƙyale Muhammadu Bazoum. Ita kuma ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa ƙyale mijinta a cikin wannan hali da yake ciki ba, saboda babu wanda yake bashi kulawa. Sannan kuma a halin da ake ciki dai, daga likitan iya likitan Muhammadu Bazoum ne kaɗai aka ba da dama ya ringa zuwa yana ganin sa, shi ɗin ma sai da wasu kwakwaran dalilai masu ƙarfi. Sannan kuma ba wai ko da yaushe ba, shi ma kafin ya ga Muhammadu Bazoum sai an yi wasu cike-cike da kuma wasu bincike-bincike kafin a ba shi dama har ya iya garzayawa inda Muhammadu Bazoum yake. Shi yasa Hadiza Bazoum ta bayyana akan cewa a halin da ake ciki duk duniya babu wanda ya fi dacewa ya zauna kusa da Muhammadu Bazoum sama da ita. Shi yasa ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ƙyale mijinta a cikin wannan hali da yake ciki ba. Sai dai su kuma tuni mahukuntan Nijar sun riga da sun bayyana akan cewa su fa ba sa tsare da Hadiza Muhammadu Bazoum. Hadiza tana zama ne tare da Muhammadu Bazoum a bisa gashin kanta, ma'ana dai a bisa ra'ayinta. To Allah.